Akwai dattawa ko wasu manya ko wasu masu bakin magana ko wasu masu faɗa aji da suke gargaɗin sabon ministan tsaro cewa maganar da yake yi ta fire for fire, cewa zai buɗe wa 'yan ta'addan nan wuta sai ya yi maganinsu, wai kare kuskure ya yi. Saboda su 'yan bindigan nan idan aka kai aka buɗe musu wuta, ni maganar na kasa gane ma me ake faɗa. Sai ka ce akwai gwamnati biyu a ƙasar nan, ta 'yan ta'adda daban ko ta masu goyon bayan 'yan ta'adda daban, gwamnati kuma mai da aka zaɓa a ƙasa mai doka a hannunta kuma daban. Haka mu abin da muke kira ga wannan sabon minista, Allah ya ƙara masa albarka, a niyan nan da ya yi kada wani ya tsorata shi. Mun san daman shi ba mai tsoro ba ne. Kada wani ya tsorata shi akan cewa wai kar ya yaƙi 'yan ta'adda. Maganan a tattauna da 'yan ta'adda, to ya kamata 'yan Najeriya su yi Allah wadai da duk wani mai cewa a tattauna da ɗan ta'adda. Ban sani ba ko kai kana so a tattauna da su. In kana so a tattauna da su, gaya mana, an taɓa ɗaukan mahaifiyarka an mata fyaɗe? An kashe mahaifinka? An kashe wanka? An kashe ƙaninka? An kashe mijin mahaifiyarka?